واجعله لنا حجة يا رب العالمين. واجعله لنا حجة يا رب العالمين.
Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni Barista Yaya Haruna nake muku gaisuwa da fatan alheri. Barkanmu da Juma'a, Juma'atul Mubarak, kullu am wa antum bi khair. Da fatan duk inda kuke kun yi Juma'a lafiya. Kamar kullum muna cikin wannan shirin namu Rayuwa da Addini. Yau ma dai muna nan da malaminmu Sheikh Albani. Insha Allah za mu ci gaba da bayani akan hukuncin shika. Kamar yadda muka yi muku bayani wancan satin, insha Allah za mu ɗora a inda muka tsaya. Kuma akwai su saƙonni da muryoyin da masu kallo da sauraro suka turo mana a wancan satin, saboda duba ga ƙurewar lokaci da kuma wato sun yawa, shine wato muka aje su. Insha Allah za mu yi amfani da su a yau, kuma malam zai amsa musu tambayoyinsu insha Allah. Kuma za ku iya kallon wannan shiri ta kafofin sada zumuntan da kuka sani, kuma insha Allah za ku iya ɗaukan lamban da Injiniya Adamu Sadu ya saka. Za ku iya turo da saƙonninku da tambayoyinku insha Allah, wanda malam zai amsa muku insha Allah. Malam, barka da zuwa, barka da Juma'a.
Alhamdulillah, barka, barka, alhamdulillah.
Yawwa. Masha Allah malam, kaman yadda muka yi bayani a wancan satin, insha Allah za mu ɗora kan hukuncin shika babi na biyu. Duba ga cewar matsaloli ne da al'amura ne wanda suke da sarƙaƙiya ƙwarai da gaske. Kaga da yawa kaman wancan satin yadda na tambaye ka, da yawa ana hukunci, ana saki a cikin akan jahilci. Wasu da yawa ba su san ta ya suke sakin mata ba, saboda in zuciya, in rai ya ɓaci kawai sai a yanke hukunci, kuma wanda yake wansu daga baya za a zo kuma ana ci gaba da zama, alhali kuma saki ya tabbata. Wasu kuma auren yana rabuwa kuma alhali kuma sakin bai tabbata ba. Da yawa suna nan. Insha Allahu malam, za mu ɗora akan wannan tambayoyi. Kamar yadda muka gaya muku, akwai tambayoyi waɗanda suke rage a wancan satin. Injiniya Adamu Sadu, za ka iya saka mana su, malam ya amsa musu tambayoyinsu kamin kuma baƙi su shigo na wannan lokacin insha Allah. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kuna magana da Islamiyya ne daga Najeriya. Malam, shawara nake so ku bani a matsayina na budurwa, duba da yadda na ga rayuwar matan aure take ta walagigi a duniya. In na duba na ga yadda suke rayuwa cikin aure, malam, ba zan ɓoye muku, wallahi shi yasa nake tsoron yin aure ba don komai ba. Yadda za ka ga mace an yi aure, bayan ɗan wasu lokaci ta koma ta fita hayyacinta, ta tagayyara, abin tausayi. Ko me yake sa irin wannan al'amarin yake faruwa? Don Allah malam, ku bani shawara.
Na'am.
Gaskiya ne yar uwa, Allah kina da gaskiya kam. To.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd.
Na'am.
Ya ke yar uwa, shi rayuwan duniya Allah subhanahu wa ta'ala ya raba rayuwan, wato duk rayuwanmu bai zai zamanto ɗaya ba. Wayansu Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo jarabawa a rayuwansu, jarabawa mai tsanani. Wayansu kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana kawo musu jarabawa daidai. Hakan nan rayuwa yake. Don hakan nan ba abin da kika gani a gurin wayansu ba ne tabbas ke ma wato idan kika yi aure zai same ki. Don hakan nan ki duba rayuwan iyayenki, ki gani yanda su suka zauna. Shin wannan abin yana baki sha'awa yanda mamarki take zaune da mahaifinki? Idan kin ga yana baki sha'awa suna zaune lafiya, to ki yi koyi da wannan zaman nasu. Sannan kuma ki mu dinga istikhara a rayuwa, saboda ba duk wanda muka gani ba ne sai mu yi tsammani mai kyau ne. Amma kai istikhara ka ba ma Allah zaɓi, Allah zai zaɓa. Mutum za ka iya ganin shi masha Allah, amma a ciki bai da kyau a cikin zuciyansa. Don haka nan ki roƙi Allah duk lokacin da zaki nemi aure, wato mutum ya zo yana neman ki aure, ki roƙi Allah, ki istikhara akan cewa Allah subhanahu wataala idan mutumin ƙwarai ne Allah ya haɗa ku, idan ba mutumin ƙwarai ba ne Kada Allah ya tabbatar da wannan auren. Insha Allah za ki ga alkhairi a rayuwanki.
Bayan haka, ƙarin bayanin da zan yi miki, ‘yar uwa, ki je ki nemi, akwai wani ƙaramin littafi na Hisnul Muslim. Insha Allah akwai addu'o'i da yawa wanda ya kamata ki rinƙa yi, kuma akwai addu'an istihara ma a ciki da kuma addu'o'i da yawa waɗanda ya kamata ki riƙe. Insha Allah Allah zai zaɓa maki miji na gari kuma mai inganci insha Allah. Bismillah.
Assalamu alaikum. Hausa Bakwai, barka da yini. Da fatan an wuni lafiya. Kana magana da Habib Abdullahi daga Sokoto, Najeriya. Malam, tambaya ta a nan shine, da Allah, meye hukuncin idan mutum yana saduwa da matarsa, idan ya zo releasing, sai maimakon kowannen da yake sai ya kama kiran, sai ya kama tasbihi ko kiran Allah? Akwai laifi cikin wannan abu? Masha Allah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Wannan farko ma kenan mu ji shi. Sannan kuma za mu ce eh, akwai laifi.
Na'am.
Guri ne na ƙazanta da najasa, bai kamata ba ka ambaci sunan Allah a wannan lokacin yayin da kake kuma wato rabuwa da mani a jikinka. Kana cikin mutumin, kana cikin wato ƙazanta, sannan kuma kana ambaton sunan Allah lokacin wannan, wannan ba daidai ba ne. An gane, lokaci kafin saduwa da matarka, wannan shine ya halatta ka ce ka ambaci sunan Allah kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Wannan kafin saduwa, lokacin da za a sadu da iyali, to a wannan lokacin manzo Allah yake cewa ka ce Allahumma, ka fara ma da bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannib shaitan ma razaqna, Allahumma jannibna shaitan. Wannan lokacin ka ambaci sunan Allah, ka roki Allah ya nisantar da shaitan lokacin da za ka tare da iyalinka. Amma lokacin da kuma kuna cikin wato abin nan da iyalinka kuna tare har kun fara wato haɗuwa da juna, to sunan Allah kuma me ya zo yi a nan? Ko ka ambaci subhanallah ko wani abu kuna wannan ba zai zamanto kawai mutum zai kawo shishshigi ko kuma wani yana da wani abin da aka bashi, bokanci, boka suka bashi, watakila ya yi haka, domin su bokaye suna so su haɗa najasa domin a haɗa kamar da su ce a ɗauki jinin haila ko a ɗauko maniyin wani a zo a haɗa wani abu. To za su iya saka mutum ya je aikata abu hakan nan, an gane, domin ko zai samu wani abu na duniya. To amma gaskiya shari'ar musulunci ba daidai ba ne.
Na'am, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai. Zan da bayan gaisuwa sai in ce malami, muna mika muku dubun gaisuwa da fatan alheri. Kuma sannun ku da ƙoƙari, sannun ku da tunatar da mu, sai mu ce wannan abubuwa da kuke yi, Allah shi sa mu samu mai aiki da su. Kuma muna yi muku fatan alheri, kuma muna muku fatan da an ka sauko daga Juma'a lami lahiya. Kuna magana da Abubakar daga nan birnin Cote d'Ivoire, insha Allah, ta sai ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mun gode, Abubakar daga Cote d'Ivoire.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai. Da fatan dai ana cikin ƙoshin lafiya. Sai mu ce na ɗaya dai sai mu ce malami dai Allah shi ƙara mishi ƙarfin gwiwa. Kuma Allah Ubangiji shi taimaki wannan tasha ta Hausa Bakwai. Allah shi ɗaure mana wannan tahiya, kuma muna nan dai muna sauraron ku saboda kawai insha Allah. Sai dai yau ce bari in da muku gaisuwa gare ku insha Allah.
Mun gode.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai. An tashi lafiya wunin yau ɗin ya Juma'a? Ina yin tambaya ne akan ni kullum matata tana yawan ɓata min rai, ina jin yawan ɓacin rai. To mene hukuncin hakan ɗin?
Ban saurare ba.
Kullum matarsa tana yawan ɓata masa rai. Me ya kamata?
Dan uwa, kaman da muka amsa ma 'yar uwa da farko, shi rayuwar nan dole ne, jarabawa ne. Wato Allah ya sanya dama tsakaninmu Mu tsakaninmu wato akwai abin nan jarabawa. An gane ba? Duk wanda kuma za ku zauna tare, hatta manzon Allah da matansa ba zama suka yi hakan nan na jin daɗi dindindin ba, sun singa samun saɓani. An gane, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata sun taɓa ɓata mai rai har yayi wata ɗaya.
29.
Eh.
Wai da ya dama
So da suka ce ya bai cika ba.
Wai ya bai cika kwana ɗayan ba.
Yawa, to kalli Wayannan mata wanda sun samu wato maki daga gurin Allah.
Kuma ƴaƴan sahabbai ne.
Na ƴaƴan sahabbai ne daga cikinsu, kuma Allah subhanahu wataala ya ce su ne ma iyayen muminai. An gane? To amma duk da haka kuma Qur'ani ma gidansu yana sauka. To amma manzon Allah ma basu bar shi ba, ballantana ni, ballantana kai, ballantana wani daban. Don haka nan rayuwa dama Allah yake cewa ai haƙuri, rayuwan aure haƙuri ne. Shi sa lokacin da za ka yi aure, ɗan uwa, ka tuna kalman da ya fi yawa lokacin da aka daura aure a gurinka shine ka yi haƙuri, wanda mutane suka fi gaya ma. To wani haƙurin yanzu kake ganin shi. Don hakan nan ka yi haƙuri, ka nemi inda za ka ja hankalinta, insha Allah za ku zauna lafiya.
Na, bismillah.
Assalamu alaikum wa barakatuh. Kun wuni lafiya da dama. Muna tambaya ne hukuncin namiji mai zargi. Shi kullum zargi ne a ran shi.
To, Namiji mai zargi.
Na'am. Zargi yana daga gurin wanda ake zarginsa, wani lokaci shi yake haifo abin zargi.
Na'am.
Don hakan nan duk abin da zai kawo da mutum ya zarge ka, ka nisance shi in ka san ba ka yin abin. Don hakan nan ke za ki yi ƙoƙari ki nisanci abin zargi. Yanzu misali kina zaune sai mijinki ya shigo kina taɓa waya, sai ga kin razana kin ɓoye waya, wannan ke kika jawo zargi. Ko kina cikin magana da ya shigo kika tsayar da magana, wannan shi ɗan adam zuciyansa yana riya masa abu kowane lokaci. To kai kake nisantan zargi. In ya zama mijinki na yawan zargi, to ki san menene kike yi har yana Me ya gani kuma me yake jawo wa yawa yawan zargin in an gane ba?
Me ya gani?
To Allah ya samu dace.
Na'am. Bismillah. To, wancan saƙonnin da ‘yan uwa suka turo satin da ya wuce sun samu, da fatan sun samu amsoshin tambayoyinsu.
Na'am.
Masu kallo da sauraro, za ku iya turo da tambayoyinku kai tsaye insha Allahu ta wannan lamban da injiniya Adamu Sadu ya saka. Adamu, kamar na ga bata fito a nan ba, amma in ta fito a can a wajen su suna kallo shikenan, insha Allah za su iya turo da tambayoyinsu. In kuma akwai muryoyi sun fara zuwa, Adamu, za ka iya shaida mani, ka shaida mani kawai insha Allah, saboda kada su yi mana yawa kamar wancan satin, sai a saka kawai insha Allah. Malam, tambayan da na yi maka da farko, ana hukuncin ana saki akan jahilci. Akwai zaka gani wani ya saki mace kuma yana tare da ita, yana zaune da ita akan kaman bai sake ta ba. Akwai wani kuma za ka ga an saki mace an rabu akan kuma shi sakin kuma bai tabbata ba, ba a yi saki akan tsari ba, ba akan addinin musulunci ba yanda ya tanada.
Na'am. Eh, haka ne. Akwai da dama za ka samu wayansu suna zaune ne a halin kuma auren ya riga ya mutu. Ana nan kuma ana ta haife-haife. Ana ta zama hakan nan. A halin kuma auren ma tuntuni an riga an manta shi, an shafe shi. Tunda yake ya yi ya a shar'ance auren ya mutu.
Shari'a auren
Ya faɗi kalmomin shika da yawa har fiye da a ƙirga. An gane? Kuma gashi nan kuma yana zaune da ita har ila yau, su ba su je gaban malamai ba, sai abu ya ɓaci tukun zai zo ya bayyana ta ce ai kaza kaza, ai ya taɓa ma shika so kaza, ko kuma ma ya ta gaya mini kalmomi kaza. Sai ya ce ai dama ba aure ai. To wayansu kuma sun saki matan bisa ga wato shikan bai tabbata ba. Ka gane? Kamar mace idan tana haila ba a sakanta ai. An gane? In ka sake ta ma haila ma bai saku ba. Sai hailan ya tafi. An gane? Sannan ta tsarkaka, kuma ta tsarkakan baka sadu da ita ba tukun sai ka sake ta. An gane ba? To wannan duk yana iya yiwuwa mutum ya je aikata irin abu hakan nan da shikan bai tabbata ba. Don hakan nan irin matsaloli hakan nan ana iya samun su da dama. Shi sa mutum ya gane a wani lokaci ne akan iya Sakan mace, an gane, wani lokaci ne kuma ba iya sakan mace, wayansu kalmomi ne kuma idan ka faɗi shika ya tabbata, ba za ka ci gaba da zama da ita ba idan ka yawaita wa'annan aikata wa'annan kalmomi in.
To wai ni malam, menene amfanin waliyai, wakili da waliyin amarya da wakilin miji, waliyin mace da wakilin namiji?
Waliyi a gurin mace ne, wakili kuma a gurin
Yawa, waliyi na mace shine nace, waliyi na mace, wakili na wakilin namiji. Shin wai menene amfanin su? Majority malam za ka gani su a gurin ɗaurin auren nan ne kawai ake jin sunan su ko ake ganin su. Da zaran an yi fatihan ɗaura auren nan kowa ya kama gabansa, shikenan su rabu, an su ma dama ba su san ma juna ba, shikenan sun rabu. Duk wasu matsaloli za ka ga tsakanin miji da mata har a zo a rabu, har a zo komai ya zo ya ɓaci, ba za ka ji sunan, ba za ka ga wa'annan wakilan ainihin wato a wannan maganar ba, kuma ba za su sa baki. Wai shin me musulunci ya tanada ne, wani haƙƙi ne Allah ya ɗora musu su shi wakili da shi kuma waliyin amarya? Saboda gaskiya yawanci za ka ga ana yin abubuwa wato za ka ga kusan babu sa bakinsu ko sa hannunsu a ciki.
Na'am. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Waliyi da wakili aikinsu kaɗai ba wai ranar ɗaurin aure ba ne kawai. Shi sa da dama Allah ya saka da wayansu limamai wanda suke ɗaura aure suna gaya musu a wannan lokacin in. An gane ba, suna gaya musu a wannan lokacin, suna cewa ba wai cewa kawai ku zo nan ba ne in an rabu shi kenan. A'a, aikinsu shine bibiyan auren in daga baya.
Me yake faruwa?
Musamman ma za ka samu a wannan zamani yara ƙanana suna aure. Sai ka samu matashi ɗan shekara 22, 3, gashi nan yana so ya aure, kuma iyayensa sun ga cewa yana da ɗan sana'a, sai ga an ce to ga yariya kuma wataƙila 16, 17 take da shi. To wa'annan yara ƙanana ne. Idan kuka zo kuka zauna a masallaci kuka haɗa su aka ɗaura aure, to ba shi kenan ba kawai wannan yayi gabas wannan ya hagu yayi yamma shi kenan ba ku, ku dinga bibiyan su, kuna bibiya kuna ganin zamantakewan su. Wannan shine aikin wakili da waliyi, su zamanto suna kula da auren in auren ya zamanto wato inda akwai matsala ya taso to za su zo su tsaya. Kowa kuma ya gyara zuciyarsa, kada ka nemi bin shashin naka, kada wakili ya ce shi zai bi shashin yaronsa ko kuma ɗan baffansa ne, ɗan wane nasa ne, ɗan ƙaninsa ne, ɗan wane ne. A'a, ya gyara zuciyarsa, ya nemi sanin cewa haƙiƙanin gaskiya. Shi sa Allah ya ce in yurida islaha, idan suka nufi wato daidaita aure, yuwaffiqullahu bainahuma, Allah zai haɗa kansu. Shi sa wakili da waliyi, wanda ya taɓa faruwa ko a zamanin Sayyidina Umar ne ina ga idan ban manta ba, da mutane biyu suka je su gyara aure ba su daidaita ba, Sayyidina Umar ya ce a su koma su gyara zuciyansu. Da suka gyara zuciyansu suka daidaita suka tafi, shawaran ya gyaru. Saboda ya ce Allah bai zai iya faɗan magana haka ba kuma bai tabbata ba. Isa Allah ya ce in yurida islaha, idan sun nufi fa gyarawa to Allah zai daidaita, yuwaffiqullahu bainahum. Kaga idan kawai don wani dan baffanka ko dan yayanka ya zo ya gaggaya ma magana, sai ka ce bari ka je, za ka je ka zazzage su. To in ka je gidan masu man suka tawo da wannan niyya, shikenan sai ka ga an tazo an yi zage-zage, sai ga kwana biyu aure ya zo ya mutu. Don hakan nan wato wakili da wali su sani cewa sun ɗauki amana lokacin da aka ɗaura auren in an danƙa musu wannan ‘yar amana ne a hannunsu. Su ma wayannan mutanen inda aka su ma wayannan su sani cewa idan sun ci amana ta shashin miji, su ma Allah subhanahu wataala zai tambaye su. Don hakan nan wali da wakili su ne masu gyara aure, sai su tsaya akan hakan nan, kuma su zamanto a kowane lokacin an bukace su su tabbata, kada zai zamanto an ana kiransu suna guje-guje, kowa bai so ya zo.
Na'am. Akwai wa'anda za ka gani da yawa lokacin da aka zo ɗaura aure, za ka ga wato ana nan ana tare, ana shiri, ana dariya. Da zaran an riga an ɗaura aure, an riga an watse, sai a bi da sauran bidiyoyi da al'adun da suke biyowa baya.
Ya kasance cewar bayan an zo an gama hidiman aure, sai ka ga ana murna ana dariya, sai ka ga daga ƙarshe ɓangaren amarya ko ɓangaren ango su ne suke zama sila na mutuwan aure, sanadiyyan wasu abubuwa da ba a samu ba na bidi'a. Domin za mu iya kiransu da bidi'a, domin duk abun da aka yi shi a bisa tsari a yanda sunna ta koyar, to da wuya ka ga an ce an samu matsala a kai.
Na'am. Wannan al'amari sai dai mu ce kawai sai addu'a. Saboda a gaskiya a wannan zamani sha'anin aure gaskiya yana da ban mamaki. Wato kaman ba a wa'azi. Yanzu auren da ba a yi su bankwana su wa'annan bidiyoyin ba, gani ake yi kaman wannan auren in kaman ma ba yi auren ba ma. Kaman wato aure ne na ƙauyawa. An gane?
Ko na talakawa.
Yawwa. Shi sa yau albarkan auren ana ta tambaya ina yake. Sai ana tuna da. Yanzu kaga mutanen da kuma wallahi mu duba mu ga yanda aure yake da albarka a da. Amma a yanzu hakan nan sai ka samu albarkan auren ma babu. Mutane kun share albarka tun da farko, to wani albarka kuke nema? An yi abubuwa na shaiɗanci, an gayyaci shaiɗan, an yi abubuwa na ga sunan dai da dama, wane ne dai, menene dai, kaza dai, wane ne wane ne, duk an yi su. Sannan sha zuwa ce wai bari a rufe da addu'a. Shine wa a kawo malamai su zo su yi walima. Shikenan ana ganin wato an yi ma Allah dabara.
Wajen walima su yi addu'a.
An maza malamai su zo su yi addu'a.
Bayan an gama
An gane, an gama shaiɗanci da sauransu. To wayannan mutane su sani cewa malamai ba za su iya kama ku da ƙarfi ba. Zama abin da yake nan a gurin malamai shine cewa me maluma su isar ne kawai. An gane ko Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce wa ma alaika illa al-balagh, ka isar kawai, abin da yake kanka ya kai annabi shine isarwa. Malamai dai a kullum suna isarwa cewa wayannan abubuwa shaiɗanci ne, a daina su. Aure ba wannan ba ne aure. Ana ganin kuma yanzu akwai auren da za a iya fasawa idan miji ya ce bai yadda a yi wannan abubuwan ba. To akwai iyayen da za su iya cewa sun fasa ma, za su iya cewa a fasa auren ma saboda idan ba yi wannan ba. To kaga wayannan mutane su ji tsoron Allah, ina za mu tafi da duniya? An gane duniyan ma shekara nawa ne, in ma ka rayu a shekaru ma nawa, to me za ka gaya ma Allah? Shi zunubi zai saurafa, zunubi zai tabbata har ƙarshen rayuwanka. Kuma ka ji tsoron Allah idan ka koya ma wa'yansu sabon Allah da ba su iya ba. Yanzu duk wanda suka ƙirƙiro bankwanan nan suna ta samun nasu kason ai.
Wanda suka mutu.
Eh, wanda suka ƙirƙiro. Yanzu sai dai kawai wataƙila su daga baya sun gane su tuba kuma su gaya mutane mu fa abin da muka kawo nan ba kyau.
In ba su faɗa ba.
Don ba su faɗa ba, ba ka ɓoyewa, ko ka tuba abu ka ɓoye, ka nuna wa mutane ba kyau, sai ka kuɓuta gaban Allah. Amma idan wanda ya koya wa mutane sabon Allah, to shi kan ya sani cewa duk lokacin in da aka aikata abu haka yana samun kasonsa. An gane ba? Yana samun nasa kason in na zunubi. Don haka nan mutane su ji tsoron Allah, a yi aure bisa ga tsarin addinin musulunci. Wayannan abubuwa na shaiɗan duk a zubar da su in ana son albarka auren in. Kisa yau ka samu aure wai shekara ɗaya aure ya ƙare, wata 3 aure ya ƙare, wata 2 aure ya ƙare. Wannan duk me ya kawo wannan? An share albarka auren shi sa.
Na'am. Malam, ya halatta namiji idan ya saki mace ainihin ya yi mata wani ihsani, ya yi mata wani kyauta wanda za ta je ta zauna da shi ko ta riƙe 'ya'yanta da shi, in kuma ba ta da 'ya'ya wato ta riƙe kanta da shi kamin ta samu mijin aure?
Eh, wannan dama shine shari'a musulunci. Shi sa ake so in za a rabu, a rabu lafiya.
Malam, ana rabuwa lafiya, kaga mutum ya saki mace kuma a ce a rabu lafiya?
Eh to, ana iya rabuwan lafiya. Lokacin da za a rabu, wacce gashi gaskiya zaman mun nan ya kasa, mun kasa wato fahimtar juna. Gashi gashi gashi.
Gaskiya gara in sauke miki, watakila Allah zai haɗa ki da wanda ya fi ni da sauransu, sai ya ba ta takarda. Wannan rabuwa ne rabuwan, amma idan aka yi rabuwan alatsi ne, kai kaga wani ihsani zai yi? Amma a shari'ar musulunci abin da yake nan daidai shine dama idan ka rabu da mace, wa alal muhsini qadru wa alal muqtiri qadru mata'an ma'ruf haqqan alal muttaqi. Wato Allah subhanahu wataala ya faɗi idan baka da mahali dan daidai ka dan kawo ko dan turmi biyu uku haka ka ce to gashi. Idan kuma kana da hali ma Allah ya ce ka yi, za ka yi ka ce to wacce gashi Allah ya kawo rabuwan mu, gida nan da yake anguwa kaza na bar miki, na baki. Wannan shari'a ne.
Da kamar Wannan shari'a ce wadda malam ina gani watakila ko malaman ma malam da yawa ba sa bin wannan shari'a.
An gane ba? To don mafi yawanci Eh to wataƙila ana rabuwan alatsi ne shi sa. Idan aka yi rabuwa alatsi ne, kai ko allura ma da yake da shi a hannunta zai ce mayar mini.
Wani ko kayan da ya saya mata na sakawa sai ya ƙwace.
Sai ya ƙwace. To ka gani ba?
Duk abin da zai ce duk abin da kika sani nawa ne a ɗakin nan, abin da kika san naki a ɗakin nan ki ɗauka, abin da kika san nawa ne kar ki taɓa.
To kaga wannan me ya kawo wannan? An yi rabuwa ne na wato rabuwan alatsi ne, rabuwa ne na ɓacin rai aka yi sosai sosai, aka kai ga zage-zage, watakila dangi guda biyu sun zo ma sun yi faɗa. To kaga ba wani ihsanin da zai yi mata. Amma shari'ar musulunci ana so in ka rabu da mace ka yi mata ihsani.
Na'am. Akwai wanda za ka gani wato bayan ya zo ya saki mace, an ce za ta iya yin idda a gidansa.
Ba an ce ba ne, haka ne ba.
To Idan za kaga me yasa yanzu to idan namiji ya hana matar, wannan matar da ya saka ta yi idda a gidansa, ya kore ta sai dai ta tafi gidan ubanta ta je ta yi idda. To shin wani hukunci ne wannan a shari'a ya tana tanadar masa?
A ya Shi ya saba da shari'ar musulunci, amma kasancewa ta yi idda a gidansu, iddan ya yi ko bai yi ba, ya yi.
Yayi.
Amma shi bai yi abin da Allah subhanahu ta'ala ya faɗi ba.
A saki uku ma A saki uku ne aka ce ta zauna ta yi idda.
Gane ba. Eh, a saki na uku wannan saki ne dama na tafiya.
Na'am.
An gane ba? Amma a shika na farko Allah subhanahu ta'ala yake cewa la tukhrijuhunna min buyutihinna, kada a fitar da su daga gidajensu. Ka gane? Sai Allah ya ce amma da sharaɗi in ma za kore su a fidda su, illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Idan suna zuwa da alfasha, mace tana cikin idda, sai ka lura gashi tana cikin idda, sai ka lura kuma tana wa'yansu wato abu, ta kira waya, ta kira wannan namiji a waya, ta yi wannan- Tana wani soyayya a waya domin wannan, shi ka kore ta, ka fidda ita daga gidan saboda ta zo da alfasha a bayyane.
Tana ta soyayya.
An gane ko? Kuma gashi tana cikin idda amma ta hana ka sakat a gidan. In ka shigo ta zage iyayenka, ta zage ka, ta yi wane ne, ka fita zagi, ka shigo zagi. To a wannan lokacin Kuma tana gidanka a lokacin ka ce to shikenan wacce sai ki je ki iddan ki a gidanku.
Kuma tana gidanka.
A wannan lokacin baka saba da shari'ar musulunci ba.
To, malam, ya halatta mace in ta nemi saki dole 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 sai ka sake ta? Ya halatta namiji ya nemi haƙƙinsa, dukiyansa da ya kashe a kanta? Kuma akwai bambanci guda biyu. Shin kamar wanda sun haifi ‘ya'ya ɗaya biyu misali, sai ta matsa ta ce dole sai ya sake ta, yanzu ba ta son shi, ba ta ƙaunan shi, wata ma za ta yi mai barazanan kisa. Shi kuma sai ya ce ba zai sake ta ba sai ta biya sa dukiyarsa da ya ɓadda. Me ya kamata a yi a wannan lokacin?
To in dai akwai barazanan kisa, ni zan ce mishi kawai sake ta, ya yi haƙuri da dukiya. Saboda garin neman abin da za a bashi na sadaki bai wuce watakila sadakin man da ya bata bai fice jaka 50 ba da wani ko jaka 100. A wannan neman wannan ta dai ta sa mishi guba a cikin abinci ya rasa ransa.
Ko ta kafa mai wuƙa domin mata da yawa.
Yawwa, ko ta kafa masa wuƙa ko abin nan da sauransu, wannan ya haƙura ya rabu da ita. Amma idan mace ta kawo wato cewa ita ba za ta zauna ba, ba za ta zauna ba domin ta ga wani abu a gaba, to a wannan lokacin ya nemi haƙƙinsa, ya nemi alkali ya ɗauko masa haƙƙinsa, ko kuma ma ta biya haƙƙinsa, ta ce ga haƙƙinka nan da ka bani gashi, mu rabu. A nan a wannan lokacin in shi ma dole ya sake ta ya rabu da ita. An gane ba?
Na'am. To kenan idan bata biya shi ba, Zai iya kai ta shari'a?
Eh, in bata biya shi ba, shi kuma ya ce ya ƙi saka.
In ya ƙi saki kuma me zai faru?
A in ya ƙi saki shikenan, sai ta san yadda za ta yi ko iyayenta su biya shi. In dai suna so ‘yarsu ta dawo gida, ko wataƙila ta ga wani ne tana so ta sake sabon aure, an gane, ko kuma kaza kaza dai, ga abubuwa da dama na iya faruwa. To wannan lokacin ko su su biya, ko kuma ita ta yi ƙoƙari ta sayar da wasu ababenta ta biya shi, wato haƙƙinsa da yake nan wanda take so ta rabu da shi, ta ba shi wannan haƙƙin nasa in.
Na'am. Akwai wata baiwa Allah tana tambaya take, "Assalamu alaikum, assalamu alaikum Hausa Bakwai, da fatan kuna nan lafiya. Ina matuƙar jin daɗin shirye-shiryenku sosai. Tambaya nake don Allah, wata matsala ce nake fama da ita ta mijin dare. Duk addu'ar da na yi idan zan kwanta sai na yi mafarki yana saduwa da ni, ko kuma kawai cikin bacci in ji feelings, wato feelings ɗin, wato kamar namiji yana saduwa da ita, suna taso mini har na kawo ba tare da na ga ana taɓa ni ba. Don Allah ina neman mafita, ta ya zan yi in rabu da wannan matsalar? Ina buƙatar shawaran ku malam." Bismillah.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah wa ba'd. Da farko muna roƙon Allah ya raba ki da su, ya kuma wato nesantar da su da ke. Wannan sharri ne na wato miyagun aljanu wanda suke neman cutar da ɗan adam. An gane, sukan zo da mutum lokacin da yake bacci. To yakan zo wayansu aljanu maza suna zuwa wa mata, su kuma su zo domin su yi lalata da su. To a wannan lokacin in sukan iya wato sa wa mace ma har ya zamanto ka ce sun aure ta ma. Su a wannan duniyan nasu na aljanu za su dinga ce ga matansu nan, ita ma bata sani ba. An gane. To a wannan lokaci akwai hatsari babba, sai ya zamanto duk wanda zai aure ta, duk lokacin da za ta yi aure sukan iya su iya cutar da ita, sai su ta mata da wannan abin. Ko kuma idan ma an yi auren in, to ba za su bari ta zauna a wannan gidan ba. Sukan iya kowane dare su dinga wato damunta don ta damu wannan mijin nata. An gane, har dai su ga auren ya ƙare tana nan da su. To wannan ba abin da ya gagari Allah subhanahu wa ta'ala. Allah addu'a shine magani, shine wato takobin mumini. An gane, abin da za mu ba ta shawara ita ‘yar uwa mai irin wannan, da farko shine duk lokacin da za ta kwanta ta ringa alwala. Tana alwala kafin ta kwanta. In ta yi alwala ta hau kan makwancinta, a kan shimfiɗanta, ta haɗa hannayenta guda biyu, ta karanta Ayatul Kursiyu, ta karanta ƙulhuwa da Falaki da Nasi, ta shafa a duk jikinta, ta kuma haɗa hannayenta biyu, ta karanta ƙulhuwa da Falaki da Nasi, ta sake shafawa a duk jikinta, ta kuma yin hakan nan sau uku. Idan ta yi hakan nan ta karanta wannan, ta ƙara da Amanar Rasulu a ƙarshe. An gane ba? To wannan idan tana yin hakan nan, insha Allah zai rabu da ita. Kuma sannan ya zamanto akwai wato ruwa, ta samu ruwa ta yi karatu a ciki. Ta Da farko ta karanta Fatiha har zuwa ƙarshe, sannan ta zo ta Fatiha ƙafa ɗaya har zuwa ƙarshe, sannan kuma ta zo ta sake yin a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, ta karanta alif lam mim ayoyi biyar kawai.
Me za ta karanta? Ƙafa nawa? Na farkon Suratul Baqara.
An gane, zuwa farko Ta karanta shi ayoyi biyar na farko, sannan ta sake ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ta karanta wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, shi ma ayan in guda ɗaya kawai daga farkon aya zuwa ƙarshen ayan in. Sannan za ta zo kuma a ciki Za ta zo ta karanta wa ilahukum ilahun wahid, shi ma cikin Baƙara ne, ban riƙe raƙamin ayan in ba.
Ta tofa a ciki.
A cikin ruwan da za ta karanta, ko ta samu wani ya karanta mata in ba ta iya yi, wani ya karanta mata, sannan ya zo ya karanta shi ma Ayatul Kursi, ya karanta Amanar Rasulu har zuwa ƙarshe, ta ajiye wannan ruwan in. Yanzu kowane dare in ta bayan ta yi wannan addu'an in ta kwanta, in ta ji abu haka, to sai ta ɗibi ruwan in ta yayyafa a ko'ina a ɗakin nata Sannan ta shafa a jikinta.
A cikin ɗakin.
To wannan ƙona su zai yi, ba zai iya kuma samun ƙarfi ba na zuwa taɓa ta. Insha Allah wannan yana daga cikin abin da malamai suka faɗi, malaman ruƙiya. Wannan duk hanyoyi ne na samu a rabu da miyagun aljanu insha Allah.
Na'am. Masha Allah. Wannan kuma ta ce ko ya ce, bata rubuta suna ba. Assalamu alaikum, ai mace ce. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Da fatan an yi sallan Juma'a lafiya. Ni dai Allah ya ƙara ma Annabi daraja. Ina zaman lafiya da mijina da mai gidana. Ina baran addu'a Allah ya ba mu zuri'a ɗayyiba. Allah sarki. Wasu suna kuka, wasu suna dariya.
To, ‘yar uwa, ba za mu ce abin nan ba, ke dai ki ci gaba da addu'a, Allah ya ƙara zaman lafiya.
Kuma tana son zuri'a ɗayyiba.
Yawwa, shi dama aure a farko farkon shi haka yake, Bahaushe ce zaƙi bai ƙare ba akan kaza. Don haka da ki ci gaba da addu'a, Allah ya ƙara zaman lafiya, kuma ki roƙi Allah, wato Allah subhanahu wa ta'ala ya raba ku da, saboda wayansu ba sa so ma kuna zaman lafiya, za su shigar da makirci domin su ga sun ɓata wannan zaman lafiya.
Allah ya raba su da shaiɗanun mutane da
shaiɗan mutane, yawwa, da aljanu da makirai. Na'am.
Na'am, Adamu, ina ga akwai tambayoyi ko? Bismillah.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai, barka dai, barka da warhaka, kuna nan lafiya, sannun ku da fitowa. Shetima ne yake magana, ina fata kuna nan lafiya. Ina gaida akramakallah da kuma barista, Allah ya taimake ku, Allah ya daga darajar ku, ina fata kuna nan lafiya. To ga wata matsala ne, irin mace ne aka sake ta, ta yi wata ɗaya ko da rabi haka a gidansu, sai ta ce za ta yi aure, ba ta gama ita ba. Da aka je yin bincike sai ta ce ai ita ta zo ta yi bari. To wannan barin da ta yi, wannan yana iya zauna a matsayin mace idan ta haifu idda ta ya kare, ko ba zai zauna haka ba? Ina so malam ya mana bayani akan haka. Assalamu alaikum.
Alhaji Shatima daga Mura, kai ma babban limami ne, mun san ka a Mura, babban imam ne a Mura.
To masha Masha Allah.
Madalla, malam ba shi amsa.
Na'am, ita mace iddanta lokacin da aka sake ta da ciki, iddanta shine idan cikin ya riga ya fita.
Ta yi ɓari.
Eh, ta yi ɓari ba, ai cikin ya fita kenan. Cikin wato ta haifi abin da yake cikinta. An gane ba?
Ko ya rayu ko bai rayu ba, amma dai ya fita.
Ya riga ta haifi abin cikinta. Dama Allah yake cewa hatta yada'na hamlahun.
Na'am.
Yawwa, har sai sun sauke abin da yake cikin su.
Yake cikin su, na'am.
An gane ba? Idan sun sauke abin da yake cikin su, dama Allah ya ce shine wato tsawon wato iddan nasu. An gane ba? Don haka nan idan dai ta sauke abin da yake cikinta, iddanta ya riga ya ƙare kenan.
Na'am.
Za ta iya bayan wannan jinin ya yanke sai ta yi auren nata.
Na'am, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fatan an wuni lafiya, ya gida? Malam, ina wuni, ina gajiya? Malam, barka da zakkuwa. Ubangiji Allah ya maishe ka gida lami lafiya. Gaskiya muna godiya sosai, muna godiya da fahimtar da kuka, Allah ya saka da alheri.
Na'am. Amin, mun gode Hajiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hausa Bakwai, barkanku da warhaka. Ina fatan an wuni lafiya, an yi Juma'a lafiya. Ina gaida ku, ina muku fatan alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Ina gaida malam, ina masa fatan alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Ina magana daga Saratu Maman Yasir daga Nijar.
Na'am, Maman Yasir, mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An wuni lafiya? Ya aiki da dama? To masha Allah, Allah ya taimaka. Ni shawara nake nema a ɗan babbani game da mijina. Ina iya ƙoƙarina wajen in kula shi, amma shi harkan mata yake yi. Ban san yadda zan yi ba.
To.
Ka ji maganan ce ko?
Eh, yana yawan sungullan mata.
Amma tana ƙoƙarin
Tana ƙoƙarin gurin kula da shi.
Wace shawara za ka?
To, 'yar uwa, kamar dai da muka ce, wannan duk yana daga cikin wato jarabawa. Allah na iya haɗa mutum da jarabawa domin ya ƙara miki darajan ki ranar gobe ƙiyama idan kika ci wannan jarabawan. Sannan kuma ki dinga ci gaba da roƙon Allah, kina yi masa addu'a cewa Allah ya cire masa wannan irin abu da yake tattare da shi. An gane? Sannan idan kuma yana da hali ne, ke ma ki ba shi shawara, ki ce ya ƙara aure akan wato tafiya da zai dinga yi zuwa ga neman wa'insu mata a waje, saboda zai iya ɗauko miki cuta ya kawo miki. Ki ce mai gida, tunda yake Allah ya baka wadata, ka yi aure mana, ka ƙara aure mana.
Ke kaɗai kin yi mishi kaɗan.
Yawwa, in ka ga ni ban ishe ka ba, to ka ƙara aure akan kana tafiya yau a ganka da wacce, gobe da wacce, mai yiwuwa ya je ya ɗauko wani cuta, yau ga cutan zamani, idan ya je ya ɗauko ya sa miki, ya gama da ke. An gane? Ya cuce ki. Don hakan nan in dai mai wadata ne, ki ba sa wannan shawara. Da wuya dai, amma ki yi haƙuri ki bayar. An gane ba?
To da ya je ya ta bin wa'ansu, amma kuma ka san malam, wasu matan kuma da a kawo musu da mijinsu ya ƙara aure kuma sun gwammace ya je ya ta bin mata.
Da ya je Eh to, ita tun da yake shawara ta tambaya gurin mu, mu ga shawaran da za mu iya bata. Amma wayansu matan wannan daban, akwai matan da na haka ne barista, su akan a kawo musu kishiya, a kawo wata abokiyar zama, tun da yake ba sa so a ce abokiyar zama, sai dai a ce musu kishiya. Akan a kawo musu abokiyar zama, wallahi ta gwammace yana neman, ko da zai nemi duk anguwansu, duk garinsu, ta gwammace ya nemi, ba ta da matsala. Eh, ta gwammace wannan akan a kawo wanda za a yi sunna Annabi sallama, a raya sunna, ba za ta yarda da wannan ba. Za ta duk komai za ta iya kashewa don ta hana wannan. Amma da zai nemi duk matan gari, ita bata damu ba, kada zai a ce zai kawo wata.
Na'am, to shawara kenan. Madalla, bismillah Adamu. Okay. Malam, tambayoyi sun ƙare kamin wasu su zo.
Na'am.
Akwai wa'ansu da yawa wa'anda yau a halin da muke ciki za ka gani zaman aure a ciki akwai rashin adalci da yake gudana tsakanin ma'aurata guda biyu, yana zama ummul khaba'is na rabuwan aure. Rashin adalci ta fannin sutura, ta fannin ciyarwa abinci. Namiji zai je waje, ya je babban restaurant, ya ci kaji, ya ci abu mai kyau, ya bar matarsa da kuka da wake da busasshen kifi a gida da lalo. Wani za ka ga yana sa gizina, yana sa manyan shadda, matarsa daga sallar layya sai sallar azumi, daga shekara sai shekara, shi ma a saya mata wasi ɗan jaka da uku, jaka 8.5 nan, ɗan jaka 4.5 kai, ko ɗan jaka 5. Wani bayani za ka yi a kai? Kuma majority ku malamai, limaman masallatan Juma'a, ba sa yawanci yawan huɗuba akan irin wannan adalci na kyautatawa mata a cikin gida. Wannan yawanci yana kawo, yana zamanto sanadiyan sakin mata ko sanadiyan wata fitina har ta zama an rabu, aure ya rabu.
Na'am. Eh to, a gaskiya ni ba zan ce wannan zai iya kawo mace har ta sa wannan abin ya zamanto sanadiyan rabuwa da mijinta ba. Domin mijinki ya ci kaza a waje, ke kin ci, ya kawo miki menene kace, busasshen kifi.
Malam, baka ga wannan zalunci ba ne, namiji ya ta cin abu mai daɗi a waje ya bar matarsa da abu mara daɗi?
Ba mu ce daidai ya yi ba, an gane ba, wannan abin da ya yi ba daidai ba ne. Amma zaman auren in Da a ce wai rashin cin kaza ne ya mayar da ita gida. Malam, ya kai Eh to, ko ma me, ko jin daɗin da yake yi, ya ci pizza, ya ci shawarma, ya ci meme.
Ba maganan kaza ba.
Mun faɗi kaza saboda shi talaka wani lokaci daga sallah ya sallah ma ake cin kaza. An gane? To a sa ma duk wani abin jin daɗi, shawarma, pizza, wane ne wane ne zai je ya ci a waje. An gane? Amma dai yana ciyar da ita, mu gaskiya in dai yana ciyar da ke ne, roƙi Allah ya ɗauko haƙƙinki, ki bar haƙƙinki a gurin Allah na rashin wannan abin da yake yi, akan ya zamanto sila sanadiyan cewa kin bar gidan in a dalilin wannan. Amma rashin ciyarwa, wannan ba za mu ce mace ta yi haƙuri ba. Gaskiya in dai ma za ta iya tafiya.
Ka san akwai wanda ba sa ciyarwa ne.
Yawwa, to kaga yanzu mun dawo hanya ɗaya ni da kai. Rashin ciyarwa. Amma domin ya je ya ci kaza, ya ci menene, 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 wannan in dai yana baki abinci, ba shi ki ce wannan komai Allah ya yi. Zai Allah ranar gobe kiyama zai ciro miki haƙƙinki, amma bai bar ki da yunwa ba. Amma idan ya bar ki da yunwa, gaskiya wannan ba wanda zai iya haƙuri da yunwa. Haka kaya, ya sa mai kyau, ya sa wane ne, wane ne. In dai kina ma da abin da Allah ya huwace miki, kina ma da ɗan sana'anki da me, ke ma ki dinga sayan kayanki mai kyau kina sawa. Duk abin da yake miki wannan na zalunci, Allah subhanahu wa ta'ala zai baki haƙƙin ki ranar gobe kiyama. A ya zamanto dai kina gidan aurenki, ko da suturan in bai sayan mu wadatacce mai kyau irin wanda shi yake saya, yana zaluntan ki, kina ci gaba da roƙon Allah haƙƙinki a gurin Allah. Wannan shine yake nan daidai. Kada ya zamanto a ce don kaza, ai don bai saya min mai tsada ba, ya zamanto dalilin rabuwan auren ku. Gaskiya ba na ƙarfafa wannan.
To, wane kira za ka yi ga mazaje? Na'am, Adamu, idan akwai murya ka saka kawai. Wane kira za ka yi ga mazaje waɗanda ba sa yin adalci ga iyalansu?
Su ji tsoron Allah, su sani cewa waɗannan mata da suka aure su, sun ɗauke su ne a matsayin amana ne. Shi sa manzon Allah idan aka zo aka ɗaura aure yana faɗan wannan, yana cewa "Akhastumuhunna bi amanatillah." Da amanan Allah fa kuka ɗauke su, an danƙa muku su, amanan Allah ka miƙa maka a hannu. "Wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah." Kuma an halatta maka ita, haka na iya saduwa da ita. So lokacin da aka ambaci sunan Allah, ya zamanto ta zama maka halal. An gane? To gaskiya mutum ma in dai mai hankali ne, ya za a yi a ce iyalanka wanda suke nan, iyalanka na gida, ya zamanto dukun-dukun kake barinta har ta fita ma waje. Kai ana ganin ka cikin masha Allah, ana ce Alhaji masha Allah, kuma ana ganin iyalanka dukun-dukun, wato ga ita nan ba kyan gani da sauransu. To wannan kai ya za ka tuna wannan? Ai in an zage ta, an zage ka ne. Mutum ma ya tuna wannan ma. An gane? Don hakan nan masu yin haka su sani cewa ba yanda ka faɗi ba baiwa ba ce. Ita ma ‘ya ce a gidansu, iyayenta na nan sukan saya mata abubuwa lokacin da ka zo ka aure ta, abin wato ka raba ta da wannan rayuwan in. To ko ba za ka iya yin yanda iyayenta suke yi ba, amma ka kamanta, an gane, ka ɗauke mata kewa. Wayansu mazaje su suke zama sanadiyan matan su su soma yawace yawace a waje. An gane, gurin wato rashin kula da su, sai ta ga cewa wani yana kula da ita. An gane, wani baya gaya wa matansa kalmomi na soyayya hakan nan. To daga wani ya gaya mata ma haka a waje, sai abin ya ɗauke mata kai. Ka gani, sai ta fara ganin wato tana da daraja fa, wani na kula.
Ka san rashin kalma ma babban matsala ce a ɓangaren ma'aurata.
Eh to duk wannan zaka samu gurin malam Bahaushe ake samun irin wannan.
Wai he mutum wai he ya ga wai ko ya girma,
wai ko ya girma, ko kuma tun da yake an riga yin aure, ba zai iya Gaya mata kalmomi ba na soyayya.
mata "I love you" ba.
To
ya ce da gemu na da girma na in ce mata "I love you."
Yawwa, ka gani. To irin abubuwa kan nan gaskiya yakan jawo mata sai su shiga wayansu hanya. An gane, wayansu mazan su ne dalilin sanadiyan matansu, lalacewan matansu. To su ji tsoron Allah, su kula da wayannan matan, su san cewa rayuwar aure rayuwa ce wanda ranar gobe akwai tambaya kai.
Akwai wannan ya ce, Salamu alaikum daga Suleiman Ahmed Kankiya. Ina yi wa malam fatan alheri. Kuma tambaya na anan shine ita ce, wace addu'a ce mutum zai yi idan yana cikin fushi?
Na'am, idan mutum yana cikin fushi, idan a tsaye yake, manzo Allah ya ce ya zauna. An gane ba? Sannan ya dinga yawaita cewa "A'udhu billahi minash shaitanir rajim." Saboda fushi daga shaiɗan ne. Shaiɗan a wannan lokacin yana nema ka aikata wani abu. Shi yasa ka gani cikin fushi ana iya aikata komai, sannan sai kana aikata shi shaiɗan ya rabu da kai, sai nadama ya zo maka. Don me yasa na aikata, ya na aikata abu kaza, shaiɗan ya tafi. Don hakan nan idan mutum ya yi fushi ya yawaita faɗa "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim." An gane ba? Domin wannan shaiɗan ya kori shaiɗan. An gane? Kuma sannan yana tsaye ya zauna, inda dama ma in zai iya alwala ya yi alwala, sai ya kashe masa wannan fushin nasa.
Na. Adamu, idan akwai murya ka saka ma.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai, barka dai, barka dai. Har yanzu Shetima ne ya sake dawowa. Matsalolin suna nan da yawa, barista da kuma akramakallahu. Matsalolin suna da yawa. Akwai wani a ƙauyen mu fa, wasu mutane suna neman matarsa na aure. Matar kuma tana fasikanci ne sosai.
Auzubillah.
Sai da aka mai magana, yaya kana barin matarka ka sake ta mana tunda tana fasikanci? Ya ce a'a, gwara a nema hannunsa akan cewa ta kubuce hannunsa. Wani nasiha za a yi wa wannan, akramakallahu?
Wannan gaskiya yana da matsala sosai sosai.
Wannan shine dayyus ai.
Ai, wannan dayyus kenan. Ya za a ce ya gwammace ana neman ta tana gidansa akan wai ya rabu da ita ana neman ta a waje? Wannan gaskiya yana rayuwarsa na cikin hatsari idan bai tuba ba, ya bar abu hakan nan, in ya mutu, wato manzo Allah yake cewa dama dayyus ba zai shiga aljanna ba, wanda baya kishin iyalinsa. Ka san iyalinka tana fasikanci, tana aikata alfasha a waje, ka sani, ba ma wai jiyau jiyau ba, a'a, ka tabbata, har kuma kana cewa kai ba za ka rabu da ita ba, gara tana irin abu haka a gidanka akan kai ka rabu da ita. Wannan gaskiya wannan ba shi da imani a zuciyan shi. Gaskiya wannan yana daga cikin wato kishi ya ƙare masa. An gane ba? Bai dace ba, bai dace ba ce mace na aikata ko da wasa. Shi sa wani sahabi ana cikin magana, manzon Allah yana zaune, wani sahabi aka, wani yake cewa kai, idan ya ce idan aka ya ga mutum da matansa kawai daɓa masa wuƙa zai yi. Shin kana ta mamaki.
Bai fille mashi ta.
A'a, ya ce mutane na ta mamaki. Manzo Allah yana jin su. Manzo Allah ya ce to ni na fi shi kishi. Kaga to kai kuma ma yi ake yi ma kuma ka sani. Wannan, mu taya shi addu'a kuma ku taya shi,
ku
yi masa nasiha, ya rabu da ita, ya bar ta ta je ta ci gaba da rayuwanta na fasikanci a can. An gane ba? Akan shi yana ƙarƙashi, tana ƙarƙashin shi kuma tana aikata wannan kuma ya sani. Wannan yana da hatsari a rayuwarsa, ya ƙyale ta, ya rabu da ita, ba tasa bace. Dama mazinaciya ba na mumini ba ne.
To ai shi ma kun san ba muminin ba ne, wanda har ya sani kuma.
Eh to, shi ma wataƙila yana aikata irin abu haka. Tunda yake ka san matarka tana aikata abu hakan nan, kuma kai ka ce baka damu ba, a bar, a ƙyale ka, a batta. To kai ma a bincike ka. Na ƙwarai kam, mutum na ƙwarai ba zai yadda da abu hakan nan ba.
da wuya Wataƙila shi ma yana yi da na wasu.
To shi sa muka ce a duba shi ma.
Bismillah Adamu.
Assalamu alaikum Malam Hausa Bakwai, kuna lafiya, ya kuke? Barkan ku, muna gaida ku. Ni na Ghana ne, na ji daɗi abin da kuke fahimtar da mu ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai. Amma wurin kunut da nake so da WhatsApp mini, ina da masu kiwo da zan iya karanta in tufa, da yan karanta in ba su suna wanka. Kunut da malam ya faɗi a karanta kaza kaza na ban doke shi ba. Shi na so malam ya yi haƙuri, in ya ji magana na ya WhatsApp mini. Abun da magana ya yi na duka ina so a WhatsApp a bani.
Na gode, na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To.
Ba laifi ɗan uwa ɗan Ghana, in mun gama insha Allah za mu ɗauki lamban ka mu ba malam, zai yi saving a WhatsApp insha Allah, ko kuma za mu tura maka lamban malam sai kai mai sako, sai ku yi magana kai da shi, sai ya tura maka WhatsApp insha Allah, domin muna da ƙarancin lokaci. Bismillah dan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam, barka ku da warhaka. Da fatan an yi sallar Juma'a lahiya, ana cikin ƙoshin lahiya. To ina muku fatan alkhairi. Malam, ina da tambaya. Wallahi ni ina da miji kuma muna zama lahiya da shi, amma ni ce nake da zuciya ƙwarai. Ina yawan tada mishi hankali. Ina yawan tada mishi hankali, shi ne yake son zaman lahiya. Kuma ni ina so in zama da shi, ni ban so in yi rayuwa da kowane namiji a rayuwata bayan shi. Amma kuma kullum in ya mini magana, muddin dai ba ta ƙwarai ce ba, ko gaya min gaskiya bisa kan wani abu, zabura nake ina ninga mishi faɗa. Amma kuma ina tausaya ma kaina saboda ina tunanin cewa wata rana, duk ranar da wannan abin da nake mishi ya dawo bisa kaina, na san ba zai zo mini da kyau ba. Kuma ni na san cewa duk abin da yake mini, duk abin da yake mini, wata rana sai na yi kuka ba a bani kashi ba. Kuma na san cewa wata rana, duk da ban san gaibu ba, Allah shi ne masanin gaibu. Na san cewa wata rana idan abin da nake mishi ya dawo bisa kaina, ba za mu zama lahiya ba. Kuma ni na san cewa ba na taɓa jin daɗi ba a rayuwata. Wallahi kuma ni a rayuwata ba ni da rabin zama da kowane namiji a rayuwata bayan shi.
Kace mai iska.
To, assalamu alaikum, na gode.
Kace mai iska.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuma malam, dan Allah ina roƙon ku, dan Allah ina so ka bani wani zikirarrukan da ya kamata in rinƙa yi saboda su rage mini zafin zuciya da sauran hasala. In na hasala ina dinga gayin maganganu kala-kala musamman ga mijina, kuma wallahi na yi son shi a rayuwata. Ban san abin da zai haɗa ni da shi, amma ni ban sani ba. Duk lokacin da raina ɓaci na gaya mishi maganganu mara daɗi.
Na'am, duk da muna da ƙaramin lokaci malam, za mu tura mata lamban ka. Insha Allah sai ta taɓo ka. 'Yar uwa, za mu tura maki lamban malam, mun gama za ki taɓo shi ya babbaki wannan addu'o'in, ko kuma insha Allah shiri na gaba za mu ƙara saka muryanki domin ya ba da addu'o'in nan sauran al'umma su amfana. Bismillah. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai. Ina wuni ku, ina gajiya, an lafiya, kuna nan lafiya ko? To ina muku sannun ku, ina muku barka da wannan rana Juma'a. Allah ya maimaita mana, Allah Ubangiji kuma ya ba mu ladan sallar ranar Juma'a. Malam, da Allah ina da tambaya, ina so in tambaya, mace ne ta yi al'ada, ta yi ɓari wata 3, tana da ciki wata 3, sai ta yi ɓari. To da ta yi ɓari, wannan jinin in za ta yi sallah da shi ne ko kuwa za ta bari sai ya yanke tukuna ta yi sallah? Sai na ji daga malam, kuma na gode, Allah ya saka da alheri.
Ta amsa mana ta kai.
Na'am, za ta bari sai ya yanke, tunda yake jini ne na wato biki, za ta bari wannan jinin in ya yanke, sai dai idan wannan jinin in ya ƙi yankewa har ya wuce, kamar da wasu malamai suka ce kwana 40.
Kamin ka ci gaba, masu kallo da sauraro, ɗan Ghana nan da na gani, ɗan Ghana nan da kuma 'yar uwa na Nijar da duk masu buƙatar lambar malam, ga ta nan Injiniya Adamu Sado ya saka, Albani Umar, ga lamba nan ku ɗauka ku yi mashi magana ta WhatsApp. Insha Allah duk mai neman addu'o'i da masu neman tambayar nan, ga lamba nan ku ɗauka ku saka ku yi mashi magana, zai ba ku amsa. Duba ga mun zo ƙarshen lokaci. Malam, ka haɗa da bayanin ka na ƙarshe gaba ɗaya a taƙaice.
Na'am, sannan ɗan uwa wanda ya tambayi abin da zai iya karantawa domin yi wa iyalansa ko yaransa wanka da shi, to muka ce Ko a cikin akwai littafi.
Ga lamba nan za ku yi magana.
To, insha Allah.
Ga lamba nan za su ɗauka, 'yan Ghana nan duka ku ɗauki ga lambar malam nan.
To ba matsala, insha Allah.
In sun taɓo ka kuma malam, don Allah ka yi musu bayani ka ba su wanda za su yi amfani.
Insha Allah za mu turo ko a rubuce a WhatsApp, za mu tura wa mutum zai iya karantawa.
Bayanin ka a taƙaice.
Insha Allah. Bayani na na ƙarshe, wannan lokaci da muka ɗauka, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada abin da muka gabatar na wannan shiri domin fahimtar da al'umma. Abin da muka faɗa daidai kuma daga gare mu ne, kuma daga shaiɗan. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mana tuntuɓen harshe. Allah ya ba mu ladan abin da muka faɗi, kuskure kuma Allah ya kare mu. Ina gaida dukkanin 'yan uwa gabaki ɗaya da wato wanda suke sauraron mu a ciki da waje, duk ina gaishe su. Kuma wannan mai gidan wannan tasha,
Na ji ya zo shi ma.
Shi ma ina gaishe shi, ina yi masa barka.
Ya iso.
To, da fatan ko yana da lafiya. To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo da sauraro, yan uwa da abokan arziki, muna yi muku godiya da bibiya mu da kuka yi. Sai wani satin za ku ji mu mun ɗauka muku wani sabon maudu'i insha Allah. Malam, mun gode da sannunka da zuwa, kuma Allah ya saka da alheri. Injiniya Adamu Sadu, mun gode. Wannan shiri ya zo ƙarƙashin jagorancin wato babban mai gida, wato Abdullahi Sadu. Insha Allah, muna da babban abokinmu da uwan masoyin Hausa Bakwai ya zo mana ziyara, wato Umar Muhammad daga Bafoussam. Muna yi maka godiya Umar Muhammad, sannunka da zuwa. Kamar yadda muka ce dai akwai Adamu Sadu, na gode. Yadda kullum muke nuna muku magungunan nan, insha Allah ga su nan dai Injiniya Adamu Sadu ya saka ga lambobi nan. Duk mai buƙata, akwai na infection, akwai na ƙarfin maza, akwai na basir, akwai na sanyin ƙashi, na sanyin ƙashin mata, akwai na wanke jini. Kai gashi nan dai, akwai na typhoid, akwai na estoma, akwai na ulcer, duka dai gashi nan, akwai na wanke jini dai da wasu abubuwa dai duka. Duk mai buƙata ya kira wannan lambobi, zan yi magana da shi, ko ya tura man saƙo ta WhatsApp, zan yi magana da shi insha Allah. In kana buƙatan sari ma za ka samu, in kana buƙatan daidai za ka samu. Muna nan a Douala MRS Kuluru. Duk inda kake a ƙasar Kamaru za mu tura maka, kuma insha Allah za mu yi magana da kai, za mu baka a farashi mai rahusa insha Allah. Magani ne na gargajiya, ba wai na Turawa ba ne ba. Insha Allah kuma an haɗa itatuwa daban-daban, babu maganin da ba mu da shi sai na mutuwa da na samun kuɗi. Ina ga shi ne kawai wanda babu shi, amma akwai su komai da komai insha Allah. Za ku iya kira na mu yi magana da ku. Adamu Sado, muna yi maka godiya da sauran masu kallo sauraro, babban mai gidanmu Abdullahi Sado muna ma godiya da sauran al'umma masu sauraron mu duk a inda kuke. Umar Muhammad, muna gaishe ka da ziyara da kuma mai ɗakin ka da sauran 'yan uwa da abokan arziki duka, za mu ce muku shukran katir insha Allah. Sai gobe, ku kasance tare da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
واجعله.